Cewa ku ne manyan gobe. Matasa su ne iyaye kuma a nan gobe. Matasa mata su ne gishirin rayuwar wannan duniya da muke ciki. Wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ka ilmantar, ka tarbiyyantar da mace guda ɗaya, za ka samu rabauta a ranar lahira. Sannan zan yi bayani ne akan taɓarɓarcewan 'yan mata a wannan lokaci da muke ciki. Ba zan tsawaita ba saboda lokaci ya ja, sannan kuma iyayenmu da malamanmu duk sun yi bayani. Abu na farko da nake son yi bayani a nan shine rashin tarbiyya yana kawo ɓarɓarcewa ko in ce lalacewan 'yan matanmu a wannan lokaci. A wani ɓangare, tarbiyya ga iyayenmu mata. Yaya kike tarbiyyantar da 'ya'yayenki daga zaran sun kai munzilin balaga? Maza ne ko mata ne? Don wata mahaifiyar ko mahaifin baya son ko ba sa son su ga ɓacin ran 'ya'yayensu don idan suka yi kuskure. Wannan gaskiya yana kawo matsaloli ƙwarai da gaske a cikin rayuwar 'ya'yayenmu matasa na wannan lokaci. Sannan rashin kulawan ko oho da iyaye suke yi wa 'ya'yayensu. Ko me suka kawo gida ba za a musu bincike ba. Ko me suka zo da shi na magana wanda bai dace ba, ba za a kwaɓe su ba. Su kuma a lokacin da suke faɗin ana barin su, suna ganin cewa sun yi daidai ne kuma za su tafi da shi a haka. Wannan gaskiya yana kawo lalacewan wannan lokaci. Sa'annan abu na gaba, amfani da wannan kafafen sadarwa. Abin ya lalace ya kai inda ba ma tsammani. Saboda alkhairinsa kaɗan ne a cikinsa, amma sharrin ya fi yawa a cikinsa. A wayanka za ka iya musuntar da wayanka, za ka iya yin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda da kai a ranar alkiyama. Amma idan ka biye ma ruɗi na zamani, za ka ga cewa zai halakar da kai. Dube da ƙari da Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa hujibatin nar bi shahawat, hujibatil jannatu bil makarih. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa an zagaya aljanna da abubuwan da zuciya ba ta so. Haka zalika aka zagaya wuta da abin da zuciya take so. Ba wani jarabawa mai sauƙi face wanda Allah subhanahu wata'ala yake ba wa al'ummansa, ya baka question ɗin kuma sa'an nan ya baka amsa. Wannan ya rage da mu ne, za mu bi yaya za mu bi da shi. Ya mu iyaye, mu sani cewa ‘ya'ya amana ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya bamu, dole mu jajirce ko suna so ko ba sa so, ko zuciyarsu zai yi kyau ko ba zai yi kyau ba, domin mu tarbiyyantar da su tsayin daka, mu sauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura mana. Dubi da ƙari kafin in ci gaba, Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dole ne sai mun duba wannan hadisin ƙwarai da gaske, saboda hadisi ce mai muhimmanci. Na'am. Sa'annan barin ƴaƴaye, especially mataye, akan wayoyinsu su ɓata lokaci. Sai ki ga yarinya ƙarfe 4 ba ta yi bacci ba, tana ɗakinta. Sai ki ga yarinya tana cikin ɗakinta ƙarfe 3, 4 ba ta tashi ta yi ƙiyamun laili. Amma tana wasu maganganu halan da wani ne ko da wata ne, Allahu a'lam. Ta ɓata lokacinta. Kuma me ake son ta zama? In ka tambaye su yanzu me kike son ta zama, yadda ce likita. Me kike son ki zama, ta ce kaza. Sai an jajirce ake samun irin wa'innan al'amuran. So kin ga bacci bai same mu ba. Saboda Allah, Manzo sallallahu alaihi ya ce Allah ya ba mu ƴaƴaye abun tambaya ne ranar alkiyama. To me wani ansa za mu je mu bashi? Face sai mun jajirce mun yi like 70 or 80% kafin me Allah ya cika mana sauran akan tarbiyyar ƴaƴayenmu. Sai mun dinga sa ido, mun rage bacci akan duba yanda suke a mu'amalansu da wayoyi. Sa'annan shiga ga bai dace ba. Ina karkata ne akan mata kamar yadda na faɗa. A wannan zamanin, wai idan yarinya bata fito ba, ta matsa jikinta, ta Ta sa kaya kamar bata saka ba, wai bata burge ba. Ni a nan wajen ina jin ra'ayin samarinmu, matasa, ƴaƴayenmu. Idan kuka ga yarinya haka, ya kamata a ce nasiya, da'awa, ba sai ka zo masallaci kana ta da'awa ba. A ko ina ɗinka za ka yi da'awa. Ka mata bayani, ka mata magana wanda ka isa da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wai budurwarka in bata yi shiga mai kyau ba, ta matsa jiki, wai bata ta yi kwafsi, ba capacity ba ce. To manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa sinfani min ahlin nar, yace lam arahuma qauman ma'a, yace siyahun ka aznabil baqari, yace me yadribuna bihan nas. Wannan ma kenan. Bayanin da zan yi anan yake cewa wasiya kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, yace ru'usuhunna ka aslimatul bait. Ya ce waɗansu mutane ne bai ga irinsu ba a wannan lokaci, suna ɗaukan bulalai suna dukan jama'a da su. Munan mu ajiye shi. Bayani akan tufafi, yanda nake bayani a nan yake cewa akwai wasu mutane za su sa tufafi amma ba su saka ba. Suna tafiya ne kansu wannan yanda suke fitar da shape ɗinsu da kuma yanda suke barin al'amuransu da kawunansu. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana ƴaƴayenmu da al'ummar musulmai baki ɗaya. Sa'annan kuma idan muka ji, mu yi ƙoƙarin kiyayewa, mu yi ƙoƙarin bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa tufafi da 'yan mata suke yi zubar da mutunci ne wa'inda bai dace ba na addinin musulunci. Iyi, ki saka tufafi ki rufe jikinki, ba lallai sai dole hijabi ba. Babban tufafi da zaki ki rufe jikinki ya fi alkhairi. Shin zafin da za mu ji ne na duniya ko zafin lahira, wanne ne ya fi? Sai mu duba. Idan kika yi haƙuri, kika bi umarnin Allah subhanahu wata'ala, ‘yan matanmu na yanzu nake bayani, sai kiga Allah subhanahu wata'ala ya fito miki da miji ta inda ma baki tsammani. Fitar da tufafi, fitar da tsareci ba shi bane capacity a wannan lokaci. Ki rufe jikinki, wanda ya zo neman ki ma zai ga darajanki, zai ga mutuncinki. Iyayenmu mata, ina ƙara jan hankali. Ta, kamar yadda na ga an bani lokaci, zan yi shi a ƙaƙƙauta. Sannan barin karatu da wuri. Sai ki ga matasanmu maza ko matasanmu 'yan mata sai su ce su sun gaji da karatu, walau na Muhammadiyya, walau na boko, sai su ce meye su sun ɗan dakata. Wannan ba daidai ba ne. A ci gaba da karatu komin yaya. Na shaye-shaye, wanda a wannan lokaci an samu mata wanda za ki ga idan kika ga yarinya mace a da tana shan wani abu, sai ki ga ana ta kallo, ana ta razana, amma a wannan lokaci ya riga ya kai inda bai tsammani ba. Yin koyi da miyagun halayen wasu mutane, wai sai a ce ai a Saudiya ana yi, kamar sigaran nan a ce Saudiya ai ana yi, kamar saka wannan irin tufafi, kamar a sa kaza, sai a ce ai Saudiya tana yi. Ina ruwanku? Bai kamata ba, ya kamata a ce ana tafiya ne da al'ada. Bari in tashi. Na saboda ƙarancin lokaci ban kai ga inda zan tsaya ba gaskiya, amma na ga malam ya tsaya min akai. Abin da na faɗi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka da alkhairi a cikinsa. Inda na yi kuskure ba laifina ba ne, ƙarancin ilimi ne. Malamai na sun zagaye ni a nan, to I'm not comfortable da zan yi magana gaskiya. Allah ya albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.